Wa alaikum assalam.
Ga yanda muka ji gwalagwalan bayanai da ya buga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So a nan idan wani ya zo yana mai cin zarafi ko kuma wani abu mai kama da haka ga sahabbai, malam, baya cire shi daga da'irar musulunci, duk da gashi yanda muka ci an ambaci su waye su?
Ban ji ba.
Bai cire shi daga da'irar musulunci.
Bai me?
Bai cire shi daga da'irar musulunci wanda zai zo yana ga yanda muka ci su waye sahabbai, kuma a samu wani da zai zo yana cin mutunci ko yana cin zarafinsu, bai cire shi daga da'irar musulunci.
Wato cire mutum daga musulunci ba abu ba ne mai sauƙi. Ka zo kawai ka ce wane ya bar me musulunci. Ina kallon wata magana ce mai faɗi na gaske sosai. Sai dai da yawa fa mutane su gane mutum yana iya aikata wasu ayyuka wanda ya riga yawa musuluncinsa illa, ko ya raba shi ma da addinin bai sani ba. Mutum yana iya rabuwa da addini, amma kuma ba ka da hurumin ka ce wane ka rabu da addini, sai dai ya rabu da addini. Akwai jahilci, kuma jahilcin ba ƙarami ba. Akwai rashin sanin Alƙur'ani, akwai rashin sanin addini ga duk mutumin da wato zai yi naƙadi ga wani sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, jahilcin yana fitowa fili, domin sai ka rinƙa mamaki, mutumin ne yana karatun ƙur'ani ko kuma yana karanta alƙur'ani bai fahimce shi ba. Domin idan kana karanta alƙur'ani, to bayan da za a yi ka kushe wanda Allah ya yabe shi, babu yadda za a yi ka zargi wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da nagartarsa. To daga lokacin da ya zama cewa kana kushe wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya yaba, kaga ai kamar ko baka karanta alƙur'ani ba ko kuma jahilcin kana da yawa. Domin idan aka zo maganar tarihi, wani za ka iya cewa a to shi tarihin nan da aka yi bai yarda da shi ba. Wani za ka iya kawo masa hadisi ya ce a shi hadisin ma a wurinsa kaza kaza kaza. To amma ya yarda da alƙur'ani ai. Idan kuma ya yarda da alƙur'ani gaba ɗaya, to ai ƙur'ani babu inda ya kushe wayannan mutane, yaban su yayi. Kai ko ya ayyuhal ladina amanu ka ji an faɗa, da su ake, domin su suke duniya lokacin. Kuma aka ce ya ayyuhal ladina amanu, sun san su ake magana akan, domin su ne suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi suke tare da shi. Ba na so fitar da mutane daga cikin da'irar musulunci da wata da'awa haka. To amma dai mutum ya gane akwai wanda yake azumi bai da lada, akwai wanda ya sallah bai da ladan sallah, sannan akwai wanda yake da'awa ta musulunci amma kuma baya cikin musulmai. Sai dai kuma ba mu iya fitar da shi daga me musulunci bilkulliya, mu ce wane kai ba musulmi ba ne, amma yana da'awar musulunci amma wallahi ya riga bar musulunci. Ya zama kamar wani hadisi na Ibn Hibban da yake cewa wannan jifatun ne bin laili wa himarun bin nahari, cikin dare ya koma mushi ba sallah, cikin dayini kuma yana ta aikin jakki. To haka za mu iya cewa Allah dai ya sauƙi, amma dai a je a karanta alƙur'ani. Na'am.
To malam, Allah ya ce ya yarda da sahabai, to wani kuma ya zo ya ce bai yarda ba, to ba kamar yana abin da yana challenge da Allah ba ne?
Ai shi ne abin da nake ta faɗa. Babban matsalolin da ake fuskanta a nan gurin shine, wato kamar ni naka kalli mutum kawai kamar ma bai karanta ayon ba ne, gaskiya gaskiya kamar bai karanta ƙur'ani ba ne. Domin in ka karanta ƙur'ani, to ai ba ka da wani abin da zaka ce game da sahabi sai yabo. Domin ya Allah zai yaba mutum kai kuma ka ce baka, kai kuma ka kasa yabansa? Ya Allah zai ce yana ƙaunar mutum ka ce baka ƙaunarsa? Ya Allah zai ce wani mutumin kirki ne kai kuma ka ce mutumin banza ne? To kaga akwai jahilci Nika kuma ɗauki abin kamar bai ma karanta Ƙur'ani. Na san wani zai ce a'a, to ai ya ga suna karanta, Allah ba maki bai fahimci komai ba. To amma dai ya karanta Ƙur'ani ya kamata ya fahimci haka.
A lokacin da zai fito ƙarara ya nuna cewa ya san ayan, amma shi wannan yana gani kamar yadda suke faɗa sun sauka daga.
Bai santa ba ne gaskiya, ko kuma bai ma san me ake kira Ƙur'ani. Ni wannan shine abin da na fi tafiya a kai, saboda Ƙur'ani ya fito ya ce wannan mutumin kirki ne, ko bai faɗa ba? To me yake damun ka kuma? To sai dai in kana da wani Ƙur'anin daban wanda ba wannan ba, amma dai kaga kuma mutum Ƙur'ani ya nan shi kuma ya yi nan, shi kar ka tunanin to shi kuma wanda me yake damunsa? To tun da Ƙur'anin da Larabci ne ba da yarenmu ba ne, to dole ka yi wa mutum uzuri na ya jahilci me ma'anonin me Alƙur'ani, bai santa ba ne kwata-kwata. Kuma wasu ba sa karatun Ƙur'ani karatu na tadabburi. Allah ce afala tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Shi Qur'ani wato tadabburi yake so ka karance shi ka fahimce shi, kuma ba littafin tatsuniya ba ne. Duk abin da ka gani na faɗa ya faru, abubuwa ne da yake waƙi. Lokacin da Ƙur'ani ke sauka, abubuwan nan fa duk an san su, ba wai wasu labaran da ake bayarwa al'ummar gurin sun san su. Idan ana magana har kafirai sun gane, suna gane me ake magana a kai a lokacin. To kuma a lokacin wata al'umma ce ga su sun yi imani, su ne sahabban, ga kuma al'umma mai kafirai. To kuma Ƙur'ani ya rinka sauka yana yaban wa'annan, yana kuma kushe mai wa'ancan. To kuma Ƙur'anin cikin saukarsa sai ya zo ya bayanin cewa wa'annan mutanen fa Allah ya yarda da su ba kawai. To kuma sai ya ce wa'annan kuma Allah bai yarda da su ba. To akwai wa'anda kuma zaka zo ka tarar duk da wannan su ba sa wa Ƙur'ani wannan kallon saboda ba su fahimce shi ba. Su fa sun ɗauki Ƙur'ani kamar wani littafi ne da ya sauka jumlatan mai wahida, bai da labari, bai da asal, bai da tarihi. Ina fata an fahimta, haka suka ɗauka. To amma shi kuma Ƙur'ani ya sauka ne cikin wasu lokuta wanda abubuwa ke ta faruwa. Wani lokacin tambaya ake wa manzan Allah sai a ba da ansa. Wa'anda suka tambaya ba suna nan duniya. Yas'alunaka ma za yunfiquna, wa'anda suka tambaya sun sani. Qad sami Allahu qawla lati tujadiluka bi to wa tashtaki be wallahu yasma'u tahawurakum. Tana gurin ta sani ai, da abin ya sauka ta san me ita ce wannan matar, ba wani abu ba ne wanda yake me boyayye, ba boyayyen al'amari ba ne. Duk abubuwan da ake faɗa da aka zo kan magana na Aisha radiyallahu anha da Allah yake ta mana magana a kanta, an yi mata ƙarya, an yi mata kaza, duk sun san labarin suna gurin. Kuma da aka yi kowa ya sallama. Da aka saukar da wa'yanci duk abin da kake ta kallo da kake ta ƙoƙari sai ka gano ma'anarsu, wa'annan mutanen suna gurin kuma da su ake. Ina fata an fahimta, da su ake. To wasu sun gaza yi wa Ƙur'ani irin wannan fahimtar, sun gaza gaskiya. Haka tara kawai su in Ƙur'ani ya zo kawai suna kallon wasu maganganu ne ake faɗa kamar irin baban da shi kuma Allah ce kitabun mai Fussilat ayatu, irin ayoyin nashi mai bayani ne. Sai kuma aka ma bayani minhu ayatun muhkamatu, aka ce hunna mai Ummul kitab wa ukharu mai fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitna wa ibtiga ta'wili. Akwai abai baɗan wa'anda dama tun wancan lokacin suna da ɗan wani cikar ilimin Qur'ani ne. To wa'anda su zukatansu akwai karkata, su suka yi can dama a karkatar suke. Amma arrasikhuna fil ilmi su da ka mu amanna bihi kullu min indi min rabbina, su sun riga sun yadda. Amma wa'annan ayoyi na Qur'ani wa'anda yake ma'arufai ne, haka suke sanannu. Shi yasa lokacin da Qur'ani ke ta sauka, ai sun san da saukar ta, aka faɗa na gaya musu, kuma suna riƙewa. Kuma duk abin da ya faru aka saukar da ayar suna gurin, kuma sun san labarin. Shi yasa manzala sama mafiya akasari ba tsaya ake musu sharhi ba, saboda sun san me ya faru.
Ina fata an fahimta, sun san me ya faru lokacin da aka ce da kai da aka saukar da wadduha, aka ce ma wadda aka rabu kawo mame kala. Su sahabbai ai sun san an ɗauki lokaci babu wannan wahayin, sun sani, kuma ana ta jiran wahayin. Yas'alunaka anir ruh qul ruh, wanda suka tambaya game da ruhin ba sa nan? Suna nan, su suka zo suka tambaya kan ruhi ai, kuma sun san me suka tambaye shi kan ruhin. Ina fata an fahimta. Da haka shi yasa su sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam da Qur'anin ke sauka da ake rufarin to su din, kuma ake rarrashin me zuciyarsa a cikin alƙur'anin da su ake, sun sani, mutanen gurin sun sani. To shi ne ake cewa mu kuma shiriyar su ce za mu ɗauka. Wani menene na shiriya ta su sai mu yi amfani da ta. Mafiya akasarin abin da ke faruwa ga al'umma gaskiya ba a fahimci ƙur'anin ba ne. Gaskiya wannan shine matsala. Shi yasa ƙur'ani ya yabi mutum kuma sai ka dawo ka kushe shi. To kai kuma littafi kake karanta? Littafin me kake karanta? In dai ƙur'ani kake karanta, to gaskiya ya kamata. Misali yanzu ka ɗauko Aisha radiyallahu anha, ƙur'ani ya fito ƙarara ya ce mutum ya kirki ce, ya ce kuma shari aka yi mata. Wani hujja kake buƙata bayan wannan? An gane me nake nufi? To wanda suka zo aka ce allazina wallazina ja'u bil ifki, aka ce usbatun min wasu ɓangare ne su suka dawo da al ifku, aka ce sun zo da me? Kirin ƙarya. Ya isa kawai wannan, ko sai ka jawo wannan sun zo da me? Duk abin da ake faɗa a cikin ifki, da aka ce wallazi tawalla kibrahu minhu, da aka zo sun san su waye, sun san allazi tawalla kibrahu, ba sai ka musu bayani ba. Su suna gurin sun san allazi tawalla kibrahu. Amma yanzu kai kana buƙatar bayanai, ka binciko can ka, amma a zamanin manzala sun san allazi tawalla kibrahu, sun sani. Ina fata yanzu ko magana kake yi, in kai magana nan ai ana gane na ka dosa, saboda misali al'umma da suke cikin wannan mai zamani. Shi sa wala yadda za ka ɗauko littafi da wanda aka yi shi a baya kawai ka zo ka kawo waɗannan mutanen yanzu kawai ka ajiye musu shi a gaba, to sai sun dinka sanya shi a bugiran da ba shi ba ne. Amma al'ummar da suka yi wannan rayuwar suna ji. Shi sa lokacin akwai magana da za ga ana yi, sai ka tara wasu kawai suna murmushi, sai goni ya murtuke fuska. Ah, to me yasa wancan ke murmushi? Saboda shi sun tuna wani abu ne. Haka ne? Kada yin magana har sun tuna me? Wani abu. Ba maki ba magana suke wa murmushi ba, a'a, wani event ne da ya faru kan magana sai su tuna, sai su ga suna yin murmushi. Wacce kuma bai san komai ba, saboda ba zamanin sa aka yi abin ba. Ina fata an fahimta. Akwai ran da kawai muna zaune sai wani ya ambaci wani suna kawai, ni da abu da wasu abin da abinai na kawai sai muka ta dariya. To akwai wani yaro dan sore a gurin, bai fahimce mu ba, har ɗaya ce kai kai kai, bai gane ba. To ba magana muke wa dariya ba, a'a, abin da ya attach to wannan magana wanda dukkaninmu mai muna da ilimi a kansa. To wa'annan dai su ne abin na da faɗi. Wato gaskiya ina kallon akwai rashin fahimtar addini gaskiya, kai ta yi zurfi ba. Shi yasa da na tashi bayani akan sanin sahabban manzala na ce a buɗe Qur'ani, ai ban ce a kalli ma hadisai ba. Saboda na san da an zo maganar hadisai wani zai ce imma mutum ya ce da kai da ifi ne, wani ya ce da kai kaza ne, wani ya ce kaza. To shi kuma Qur'anin fa? To ai Qur'ani mun ga Qur'ani ne ai. To idan kuma Qur'ani ne, to gashi abin da ya ambata. Qur'ani yaban su yake. Kuma idan aka zo matsalar mu yanzu, kaga da muka zo wannan aya ce muka karanta ta a cikin suratul Nahl. Za a karanta aya na har a wuce ma ba ambaci sahabban ba. Misali sai ga ana karanta ta kamar ma ba da wasu ake ba, amma gashi bayani ake kan wasu mutane. To suwa suka yi hijira? Sai ka faɗa mutanen Makka suwa suka yi hijira? Eh, sun sani. Kuma in ka ce da shi suwa suka yi hijira, ce da kai akwai wani, akwai ɗan gidan wani, akwai wani ɗan gidan wani, akwai ɗan gidan wance, akwai ɗan gidan. Ina fata an fahimta. Kenan wasu mutane ne waɗanda yake mai ma'arufai. Ina fata an fahimta. Mutane ne waɗanda suke wato ainihin ma'arufai sanannu, su suka hijira. Ai ba sai ka faɗa ba. Da aka ce min ba'adi ma futunu, su ban sani ba ne? Sun san fitinar da aka yi. Da ake faɗin wannan zancen, labarin sananne ne a wurinsu. Sun san lalle, ai sun san abin da ya faru.
Amma yanzu kai da aka ce min ba da ma fitinu, ƙoƙari kake ka gano wai wacce ma irin fitina ce. Amma wanda suke zamanin sun san da su ake, kuma sun san ba mutum da ake magana a kansa, don waɗanda aka fitina ɗin suna da yawa. Kuma aka ce kan nan sun majahadu, suka fito suka yi jihadi. Mutanen Makka da mutanen Madina ba san suwa suka yi jihadin ba? Sun sani ai. Kuma waɗanda suka yi jihadin lokacin da ayyana ta sauka ba suna gurin. Waɗanda ana lissafo su ko suna jin sunayensu, kamar ana karanto maka result ɗinka ne, ko ba haka ba? Ana karanto result a ce ne kaza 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 kaza, ya kace eh ni ne. To su ba haka ake karanto mun, suna ta ji su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Bar ɗauko muku misali. Idan ka karanta labari na Ka'ab ibn Malik, ina fata an fahimta, wato an zarge su da ƙin fita jihadi lokacin da aka fita da su Hilal ibn Umayya da su Ka'ab ibn Malik da su wannan abin su uku. Lokacin da aka ɗauko har kwana 50 aka yi ba a kula su, haka ne? Kwana 50 aka yi irja'in, har aka ce hasa idza zaqat alaihim al-ardu bima me rahubat, suka shiga cikin wani irin kunci da sauransu. To da aya ta sauka, wato in ka kalli ayar da ta sauka a cikin suratul Tauba, aka ce wa ala salasati allazina khulifu, kawai an ɗauko wasu maganganu ne, aka ɗauko, aka ɗauko, aka ɗauko, sai kuma aka ce hamma Allah ya karɓi tuban kaza. Wa ala aka zo aka ce kan nan akwai wasu mutane guda uku su kuma da aka yi takalifin su, aka watsa da su, aka ƙi kula su. Ana gama aya, ba wani ya zo ya samu Ka'ab dan Maliku ba, ya aka yi sai na cikin salasata ɗin. To ai su san labarin, ai ba ɓoyayyen abu ba ne a wurin su. Eh, har yi masa albashir, saboda me? Ya san su a salasata ɗin ai da ake magana. Allah ya saukar da aya cewa Allah salasata lazina me kullifu, wa'annan al'umma ba san salasata lazina kullifu ba, sun sani, ma'arufi ne. Da wa'annan mutane ne guda uku, a dole Allah salasata da uku, Allah sarki, da wani da wani da wani kenan. Ban san ko an gane mene, saboda dama sun san abin, kuma su suka watsar da su, aka daina kula su, aka ce masu rabu da matansu, aka ce su sauransu, aka daina su, sun sani. Kuma sai aka ce ku yi bishara, Allah ya karɓi tubanku. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce suna da gaskiya, kai kuma ka ce bai da gaskiya. A'a, jahilci dai, ba na so a ce san me zuciya, saboda ba ma ke karatun nan da muke yi shi bai karanta ba, ba ma ki ƙur'anin da muke karanta shi kuma me bai karanta ba, maki mu kaddara haka. Ni ba na so a ce mutum ya san zuciya, kawai dai wala Allah akwai abin da bai fahimta ba tsakani da Allah. Allah mana jagoranci. Na'am bala.
Bugu da ƙari.
Na'am.
Wannan Qur'an da kuka samu na karanta, su fa suka rubuta.
To.
Su sabon suka rubuta. Kuma duk inda Allah ke magana akwai abokin magana. So da yawa cikin Qur'ani su ne abokan magana. Kuntum khayra ummati, kamar ana magana ga kai ku ne.
Ga ku.
Sai zama second person, kamar da suke faɗa a turanci ko abokin magana. Saboda haka wannan wanda ke wannan kawai ɓata kansa lokaci.
Allah ya taimaka. An fahimci maganar malam? Ina ganin mun faɗe ta ɗazu. Irin da su ake ga su fa ake magana da su fa. Kuma bar ɗauko maka shi kanshi ƙur'anin, ka ɗauko shi ya ka same shi, kamar wani Imran ɗan Hussein yake faɗa ne. Ya ce akwai mutane sun ce wai muna kawo musu hadisai su ba su yadda ba misali. Sai ce to shikenan. Sai ce na ku samu ƙur'anin. Kun ce kun yarda da ƙur'ani amma ba ku yarda da wai da hadisan ba. To shi kuma ƙur'ani ya ce na ku samo shi. Ya ce akastubuhu anna, ai daga gurinmu ne. Yanda muka kawo muku ƙur'ani muka ce wannan ƙur'ani ne, haka muka kawo muku hadisi kuma muka ce wannan me. To me yasa kuma a fatumi ne ba'dul kitabi wa takfuruna me? Ya za ka yadda da wannan magana ta kuma ka ce wancan baka yadda da ita ba? Idan ka kushe wancan kuma ya kamata ka kushe wancan. Su suka kawo muka, yace mu ne muka kawo muku ai. Mu muka ce wannan ƙur'ani ne, wannan kuma ba me. Mu ne ba ku ba ne.
To ni ba na ɗauka, na ka ɗauki abin kawai kamar karatun ne ba a yi ba. Gaskiya su suka kawo ƙur'anin da kake ta kallo. Na san za ka zo ka ce ai a rubuta, ka sai aka rubuta shi, kai ka rubuta, ka ce an rubuta a zamanin manzo Allah, kai kake rubuta? Ha! Da aka zo haɗa ƙur'anin kai ka haɗa musu? Abu ne gashi a fili. An gane mai ke nufi? Mala ya ce shi ba mai yana tuhumar hankali, saboda gashi wannan ƙur'anin da kake ta kallo kai ba ka gan shi ne, kuma su suka kama. Kuma ƙur'anin nan fa cike yake da zancen su. In kai baka sani ba, labarin su ba ake bayarwa. Mafiya akasarin ƙur'anin nan an ba labarin abin nan, laqad nasarakum Allahu bi badarin wa antum me azilla, da su ake magana. Laqad nasarakum Allahu, kai ne kai kaje Badar ne? An gane rikini irin su ɗin ne dai su ake magana a kansu, irin su ne. Kuma abin ba ɓoyayyen al'amari ba ne, is known. Kuma ƙur'ani sai ya zo da abin perfectly, ya kawo zancensu. Dama tun fil azal akwai bayanin, aka zo da shi a kansa sun gani. Allah zai ce Allah laqad nasarakum la fi mawadin kasira wa yawma hunainin iz a'jabatkum me da kai ne kai kasara ɗinku ne kana gurin falan tuguni an kun me shi'a wa daqat alaykum al-ardu abuna ardu ma rabu thumma ko wallatum me mudbi. Kana ciki? Baka ciki, da su ake. Kuma ana labarin suna hey ya saka ne ana sauka is perfect. Abin da ya faru kenan. Kuma a
Yace wa balagatil qulubul
a Najeri wata zununa billahi zununa, da suwa ake? Su ne. A gane me nake nufi? To wa'annan, to abin mamaki wai kuma mutum sai ya tattaro wa'annan mutanen sai gaba ɗaya fitar da su daga addini, shi kuma sai ya shigar da kansa. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Sai ka fice su duk, ka cire su, sai ka shigar da kanka kai cikin musulunci. Kai kuma wani musuluncin kake yi?
Kuma ana bin shi sallah bai ba.
Da yawa kai, suna nan da yawa kai. Ana tare da ni? Ka fitar da su kuma ka shigar da kanka. A'a, wala Allah maybe abin da kake damuwa da wani da wani an yi rikici. To da aka yi rikici sai aka ce mi? Ha, sai aka ce dan adam baya rikici? Amma asalin din an yi rikici a kanta, tana nan, addinin yana na ba taɓa ba. Zamantakewa kuma ta al'umma har zamanin manzala na kawo ƙara yi. Tun kafin manzala ana kawo ƙara. Lokacin Annabi Dawuda yana nan, sai ga wasu mutane ita sawar mihrab aka shigo. Wahala ataka na ba'ulmi khasab izme suka shigo cikin ɗaya zo ya tutura ya ce inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'aja wa liya na'ajatun mi wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitabi. Qala ce ka laqad zalamaka bi su'al na'aja. Ana yi, ana jayi, ana bugawa ai. An gane me nake nufi? Dan adam, zamantakewa ta dan adam ana iya samun attashajur. Kuma Qur'ani sai zo da bayani wa in da'ifatani minal mu'minina qatatalu, ana yaƙi ai, mumuni da mumuni su yaƙi junansa, ana yi har gobe ba a yi, ana yi ai, ana faɗa ai. In aka yi faɗa mai aka ce fa aslihu mai, sai a zo a yi sulhu. Wannan bai ɗauke wani daga mutumin kirki ba, bai kuma ɗauke wani daga mai mutumin kirki ba, amma an yi wa'annan abubuwan su suke gwada maka rayuwar, ita tsantsan rayuwar haka take a yi. Kuma idan ka cire manzan Allah, wa'annan mutanen ba ma'asumai ba ne, suna yin laifuffuka, ana ɗan gyara. Allah ce da tilka ummatun me laha me wala kun me wala tus'alunna me, ba a tambayar ka akan abin da suka aikata, sun yi abu ya wuce. Kai ma akwai naka za a tambaye ka abin da ka aikata na gare ka, nasu na gare su. Da aka faɗa maka an ɗan yi rikici kaza kaza, kai kuma ka dinga ɗaukar rikicin ya zama wani bala'i. Me ya kawo wannan kuma? Me ya kawo wani rikicin bala'i kuma? An gane me nake? Eh, i mana, kowa zai ji da kansa mana. An yi rikici da wani da to sai aka yi me? Ba a yi? Ana yi mana, an yi rikici sai a yi sulhu.
Fa in bagat ihdahuma ma alal ukra, me aka ce? Fa qatilul lati tabghi hatta me tafiya. Ita ba a ce ta kafirce ba.
Ai tun farko ma mumini ne ya ce.
Duk mumune ne ma. Idan aka yi sulhun ɗaya ya ƙi ji, sai a ce to sai a tare akan wancan a yaƙe shi sai ya dawo kan me yana nan a mumunin.
Ba ma musulmi kaɗai ba.
Eh, yana nan. So waɗannan rikita-rikita akan yi su ai, kuma ƙur'anin yana nan shi ne dai, kuma su suka kawo da gwajin manzan Allah. Lokacin da ake karanta ƙur'ani kana ina? Da yake sauka kana ina? A gidanku aka saukar da shi? Ba a gidanka ake saukar da shi ba. Ƙur'ani ma ambaci gidan matan a wasu kunna ma yutla alaikum ma yutla mai fi buyutikunna ne min ayatin lahi me a cikin gidanka ne? Allah ce wa zukurna kutuna dawa dawa matan manzan Allah ne ba. A ina ake ambatan su? A gidajen su, ba fa gidana ba. Su suka sani, suka dan zo na sai suka tattaro ƙur'anin nan ya haɗu, suka yi aiki da ƙur'anin, suka tattaro aka rubuta shi, aka ɗan samu 'yan matsaloli, ana ɗan mutane suna yin su daban-daban, suka kuma zauna, suka zauna aka tattauna, aka zo aka tattaro ƙur'anan, aka duba inda aka yi kurakurai lokacin Usmanu aka gyaggyara, saboda wasu sun riƙa yin kwafi. Kusan wani ma an ka ce ya kwafi, ko a nan wani ka buɗe masa littafi ka ce ba na jaraba da ba ana akwai muna sakandare ba akwai wanda suka sun iya kwafi ba. Wani ka tura masa ya kwafi amma sai ya kuskure ya faɗi zero, kuma wala ya kwafi komai amma ya faɗi. Gane ka riƙa mamaki, to shi kuma wannan ya aka yi bai iya kwafin ba? Gane ita kwafi ɗin ma bai iya ba. To aka fahimci ana samun kurakurai a nan gurin da can gurin da can gurin, aka ce to a haɗa. Shi yasa suka zo aka ce to a ci wa'ancan kuma saboda kada ya faɗa hannun mutane bari a me a ƙona su. Kuma haka Aliyu yake cewa inna ma fa'alahu Usman an mala'i min ashabina, mu muka haɗu muka yi mitin ne aka yi. To wannan fa Qur'anin fa an fara samun bambance bambance, kuma ga original one da muka rubuta, kai ka rubuta musu ba su ma ƙarya ba. Sai hadisan mazala su ma ƙarya. A'a, a yana nan, suna nan. Akwai da jimawa wani zo ya same ni ma yake ce da jimawa yana ganin abin nan, yana cewa shi kaza kaza kaza, shi bai ma yarda da wani hadisi na manzon Allah ba, amma ya yarda manzon Allah ya mutu. Na ce to a ina ya mutu? A Qur'ani. Ya ce ba inda aka ce ya mutu. Ce ai an jima. Ya ce wa ya ce da kai an jima da toka Qur'ani za ka faɗa Qur'ani? Allah ya sauke. To Allah mana jagoranci. Na'am, shikenan ko? To subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.